بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 23 ga watan bakwai, shekara ta 1439 hijiriya, wanda shine ya dace da 9 ga watan huɗu, shekara ta 2018 miladiya. Muna darasi na 11, aya ta 66 a cikin Suratul Kahfi, a wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai tarin albarka na Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala da ke Sabuwar Gandu. Arama, an za ka iya tunawa, za mu tashi ƙala lahu Musa hal attabi'uka, ko da ke mun wuce nan ko ba mu wuce ba, kamar dai mun wuce ko? Na'am.
An wuce. Inda za ta tashi qala satajiduni insha Allah Sabira.
Qala satajiduni insha Allah.
Sabira wala asuna.
To karanta dai mu ji, ita karanta mu ji, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Idan za ku iya tunawa, Allah madaukin sarki cikin kisar Annabi Musa da Khidir yake sanar da mu cewa Musa alaihi salam ya nemi izinin neman karatu a wajen wannan bawan Allah a matsayinsa na annabi, kuma wannan bawan Allah aka ce yana da wani ilimin da shi ba shi da shi. Shine Musa ya ce da shi hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, shin ko zan bi ka dan ka sanar da ni cikin abin da aka sanar da kai na shiriya? Kaga uslubin da yayi amfani da shi uslubi ne wanda yake akwai nuna tawadu'u da kankan da kai. Ina so ka bani dama zan nemi karatu a gunka in bi ka dan ka sanar da ni cikin ilimin da aka sanar da kai. Shine sai ke ce da shi kuma Khidir, innaka lan tastati'a ma'iya sabra, kai fa ba za ka iya haƙuri tare da ni ba, dan za ka yi ta ganin abubuwan da baka saba da su ba, kuma ba za ka iya haƙuri ba. Kuma daman annabawa bai kamata su ga abin da yake na kuskure ne su shiru ba. Wannan shine sirrin da zai sa duk abin da yayi sai kaga Annabi Musa ya mai magana. Su annabawa in sun ga abu, jininsu yanda suke, in sun ga abu na ba daidai ba to ba sa iya yin shiru. To haka malaman kirki suke, masu tsoron Allah, waɗanda suka sa Allah a gabansu, masu taƙawa, masu neman yardar Allah, masu tunanin kabarinsu da lahirarsu da makwancinsu. Idan sun ga an yi ba daidai ba a cikin al'umma, suna yin magana da uslubi mai kyau da ya dace da zamani da lokaci. Amma ba wai ana yin barna a shiru a zuba ido masu barna suna ta barna ba, ko ana ganin zalunci a yi shiru a zuba ido masu zalunci su ta zalunci ba. Wannan idan har malamai suka yi wannan, to bala'in zai hada da su da kuma mabiya gaba ɗaya. Allah ka kiyaye mu. To shi yasa Annabi Musa, tunda shi bai saba, ya san wannan abun a fahimtarsa abu ne wanda yake ba na daidai ba, shi yasa Dole sai yayi magana. To shi kuma ya sani cewa ya zo masa da saɓanin abin da ya saba da shi. Shine ce to ba za ka iya yin haƙuri da ni ba, innaka lan tastati'a ma iya sabra. Yace wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Yaya za ka yi haƙuri akan abin da iliminka bai kewaye da shi ba? Shine ala ma lam tuhit bihi khubra. Khubra din ana nufin ilimi. Ma'ana yaya ai daman ba za ka iya haƙuri akan abin da iliminka bai kai gare shi ba, tunda baka san shi ba ku dole za ka yi magana, za ka ainihin wato yi inkari. To sai me ya ce malam?
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Shikenan sai yake ce da shi to ga sharaɗi na nan, idan har ka yadda za ka bi ni. A shi Annabi Musa yake ce da shi qala satajiduni insha Allahu Sabira, ya ce da sannu za ka same ni insha Allah, insha Allah, insha Allah. Kaga annaba ma za su yi abu suna cewa insha Allah. Can mun ka ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Yace to satajiduni insha Allahu Sabira, insha Allah da sannu zaka same ni ina mai haƙuri. Ba dan komai ba, saboda duk wanda yake neman ilimi yana buƙatar yayi haƙuri. Wala a'si laka amra, kuma ba zan saba wa umarninka ba. La ukhalifuka fi ma ta'mur, ni ba zan saba maka a cikin abin da kake yin umarni ba. Shine la ukhalifuka fi ma ta'mur. To sai yake ce da shi ga sharadi na. Qala fa in ittaba'tani, fa in ittaba'tani, fa in sahibtani, idan ka abokance ni, ka kasance tare da ni, fala tas'alni an shay'in, to kada ka yadda ka tambaye ni akan wani abu wanda kai ka sani kake inkarin sa. Kada ka yadda kai inkarin, kada ka yadda kai musu, kada ka yi magana. Shine sharadi na hatta uhdisa laka minhu dhikra, har sai inni na fara zantar da kai ina baka labari akan wannan. Hatta uhdisa ana nufin hatta ni zan fara baka labari. Kar ka yi mun magana sai ni na fara baka labari. Hatta abtadi'u laka bi dhikrihi fa ubayyinu laka sha'anahu kenan. In fara maka zancen, in yi maka bayanin sha'anin al'amarin. Kada ka saba mu, ka yi shiru kawai, duk abin da ka gani kai ta bi na a haka. Haka Khidir ya ce da shi. To bari mu ji me ya faru.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
To tafiya ta fara. Fantalaka, suka tashi suna tafiya su biyu kenan. Yamshiyani ala sahili, suna neman jirgin ruwa da za su hau su tafi. Suka samu jirgin ruwa suka hau, kamar yadda muka yi bayani a satin da ya wuce. Suka hau jirgin ruwa. A wata riwaya malamai suke cewa su masu jirgin ruwan da suka gansu da farko suka ce kai, waɗannan 'yan fashi da makami ne, ku fita. Fa amaruhuma bil khuruji. Sai shi direban jirgin ruwan, yanzu za a fara tafiya ne, labarin ana kan tafiya ne, kissar gaba ɗaya Annabi Musa da Khidir akan me tafiya ne, so neman ilimin akan tafiya aka yi shi. Sai shi ma'abocin jirgin ruwan sai ce a'a, waɗannan fa ba 'yan fashi ba ne, ni ina ganin fuskokin waɗannan kamar fuskokin annabawa ne. Haka ya gansu yake faɗa. A wata riwaya aka ce har ma dai suka gane shi Khidir ɗin, suka fahimce shi. Kaga ba maganar wato cewa 'yan fashi ne. Ya zo a riwaya daga Ubayyu bin Ka'ab daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun zo wucewa ta wajen wannan jirgin ruwa, ko jirgin ruwa ya zo wucewa ta wajen su, suka yi musu magana su ɗauke su. Suna zuwa sai suka gane ashe ga Khidir nan.
To sai kamar da Ubay ya rawaito, sai suka gane shine, sai suka ce a to ba sai an biya kuɗi ba, kawai ka hau fi sabilillah, ku hau kyauta. Fantalaqa hatta idza rakiba fi safinati kharaqaha. Sun hau jirgi suna cikin tafiya, sun fara tafiya, an ɗauke su kyauta. Kai Khadir kawai sai ya ɗauki magirbi ko gatari fasan, kawai sai ya fasa jirgin ruwan nan, ya faskare shi kawai, shine kharaqaha. Shi kuma yana fasa jirgin ruwan nan, sai Musa yake cewa a kharaqtaha li tughriqa ahlaha, yanzu ka farke ko ka fasa wannan jirgi ne don ka nutsar da ma'abuta wannan jirgi. A ƙira'ar Hamza da Kisa'i, a kharaqtaha, ka faskara wannan jirgi ne wato li yughriqa ahlaha, dan ma'abuta jirgin su nitse a cikin ruwa, ai ahluha kenan zai zama. Laqad ji'ta shay'an imra, haƙiƙa ka zo da abin ƙi. Shay'an imra daidai ke da shay'an munkara. Lallai kai Khidir ka zo da abin da yake abin ƙi, ka zo da barna. Duk abin mai tsanani akan ce da shi Imran, abin da ya kuntata, ko kuma abu na abin mamaki ana ce da shi Imran a larabci. Laqad ji'ta shay'an imra daidai ke laqad ji'ta shay'an ajaba ko mu'jiban, mai ban mamaki. An ruwaito cewa lokacin da ya faskare jirgin ruwan, dan Allah ya nuna musu waɗannan mutanen ba wai normal mutane ba ne, sai ruwa kuma ya ƙi shigowa ta wurin. Gashi ya faskare amma ruwan bai shigo ba. Wata riwaya suka ce yayin da Annabi Musa ya ga Khidir ya faskare jirgin ruwan, sai maza maza ya cire rigarsa ya danne wurin da tsumman, ya take shi ya toshe wurin. Wasu kuma suka ce shi Khidir din ne ya ɗauki ƙwarya a cikin jirgin ruwan, ya samu wata ƙwarya sai ya danne dan kada ruwa ya rinka shigowa wannan jirgi, dan ko in ruwa ya shiga za su halaka tabbas. To kaga kenan ba yayi ba ne dan ya halakar da su, akwai wata hikima da za mu faɗa nan gaba me yasa ya faskare jirgin nan. Kala, sai shi malamin kenan Khadir sai ke cewa alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, kai ba na faɗa ba. Kaga bai ce alam aqul laka ba a nan, yana ba da labari, ba na faɗa ba daman, ba na ce kai ba za ka iya haƙuri da ni ba. To gashi kayi magana. Me Musa ya ce?
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Shikenan Annabi Musa ya bashi amsa. Shi ma dai ya san gaskiya abin da ya yi bai yi daidai ba, don ba a saba ba a yi wannan alkawari da shi ba, ma'ana bai yi wa Khadir daidai ba, shi yasa Khadir ya masa magana. Shikenan kala, sai Musa ya ce la tu'akhidni bima nasitu, kai malam kada ka kama ni da abin da na manta. Abdullahi dan Abbas ya ce a'a, innahu lam yansa, ba manta yayi ba, wannan yana cikin ma'aridul kalam, tauriya ce yayi, kamar dai wani abun daban ya manta ba wannan maganar ba. Wasu ka ce a'a, la tu'akhidni bima nasitu tana nufin la tu'akhidni bima taraktu min ahadika, don Allah kai haƙuri kada ka kama ni da abin da na bari, nasitu na bari ma na manta ba, abin da na bari na kula da alƙawarinka. Annisyanu kenan huna bima na tark, la tu'akhidni bima nasitu ay la tu'akhidni bima taraktu. Ubay bin Ka'ab yake cewa annabi yana cewa kanatil ula sallallahu alaihi wasallam min Musa nisyana, shi annabi haka ya faɗa, wal wusta shartan was salisatu amda, ya ce wala turhiqni min amri usra, ya ce kuma don Allah kada ka ɗora mun Wato kunci a cikin al'amari na shine wala turhiqni min amri usra. Ma'ana kada ka ɗora mun kunci, kada ka kallafa mun mashaqqa, la tukallifni mashaqqa. Kai haƙuri ya kai malam, kai haƙuri ya kai Khadir, kada ka jefa ni cikin kunci, kar ka ɗora mun taklifi, kada ka kuntata mun, la tudayyiqa alayya amri, haka ake nufi. Kai mun mu'amala da sauƙi, kada kai mun mu'amala mai kunci, kar ka zama malami mai tsanani. Wala tu'amilni bil usri, kada kai mun mu'amala da kuntatawa, shine wala turhiqni min amri usra. Fantalaqa, an gama karatun farko, suka kama hanya suna tafiya kuma do hatta idza laqiya gulaman, sai gashi sun haɗu da wani yaro, faqatalahu, kawai Khadir sai ya kashe yaron nan. A kisar sun fita daga jirgin ruwa kenan, dan wancan abun a jirgin ruwa ya faru. Wannan na biyu sun sauka daga jirgin ruwa, sun shiga gari suna tafiya, suka tarar da yara ƙanana suna wasa. Kai Khadir sai ka zaɓi wani yaro kyakkyawa lafiyayye mai ban sha'awa, wallahi yaron ciki masha Allah ciki, ya kama shi ya kashe shi. To ta yaya ya kashe shi? Wasu malaman suka ce wallahi wuƙa ya zaro ya yanka shi, talas ya zabga masa wuƙa. Imamu Suddi ya ce wannan yaro fa shine ahsanuhum wajha, ya fi kowa kyakkyawan halitta da fuska a cikinsu. Ya ce wallahi yaron nan fuskarsa saboda halitta da Allah ya ma har kyalkyali yake. A wata riwayar Imam al-Baghawi yake cewa an ruwaito kansa ya kama, kawai ya riƙe kama, ya riƙe yaron, ya matse shi ta ƙasa, ya riƙe wuyansa, ya murɗe shi, ya guntule kan. Kamar yadda Imam Abdurrazzaq ya rawaito wannan khabar din. Subhanallah. Qala'a ra'sahu, ya cire kansa. A wata riwayar aka ce dutse ya samu, katon dutse da dutse ya sa kan yaron ya haɗe ya buge shi gaba ɗaya. A wata riwayar aka ce kan ya samu ya haɗa da kago da katanga ya gwara shi, yaro kawai take ya mutu. A cikin riwayar Imam Bukhari cewa aka yi wuƙa ya sa ya yanka shi, kamar yadda na faɗa da farko. A riwayar Bukhari da Muslim da ƙarin Muslim su ne da Tirmizi ma, cewa aka yi Khadir kama yaron nan ya riƙe kansa ya guntule kan, kamar yadda wasu lafuza kuma suka zo ba wannan ba. Imam Qurtubi ya kawo a cikin wato tafsirinsa. Duka dai mu abin da ya dame mu a nan, Qur'ani ya ce faqatalahu, ya kashe shi. Damuwa da ta yaya ya kashe shi, sare shi yayi, dutse ya buga masa, ya aka yi wannan duk wani kuma ƙarin haske ne da ɗan ƙarin kwalliya. Amma dai mutuwa dai yaro ya mutu, ko ma da me ma aka kashe shi dai ya mutu. To kaga akram kallahu, kai kanka yanzu kike saurare sai ka fara jin ka wannan al'amari ko yayi daidai kuwa, ko ba haka ba ne? To ka duba Annabi Musa kenan, za ku yi mai uzuri. Yanzu kai da an baka labarin daman ilmantar da shi ake yi, kuma an kafa mai doka kai yayi magana, kuma ya zo yana yin magana. To wataƙila ga yadda kai ka tunda ka san wannan zaka iya yin shiru. To amma yanzu ka duba yadda kake a yanzu da ake baka labari ana faɗa sai ka ga kai gaskiya da bai kashe shi ba. To amma kuma wata shari'a ce Allah yake so ya bayyana, wata shari'a ce, wani hukunci ne Allah yake so ya bayyana. Abdullahi dan Abbas yake cewa yaro ne ƙarami bai balaga ba, kuma wannan shine ra'ayin da yawa cikin malaman tafsiri. Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi Musa ya ce da Khidir, yaya zaka kashe wannan bawan Allah? A qatalta nafsan zakiyya, yaro ƙarami, yaro mai tsarki. Ni dai a zahiri abin da na gani ko balaga bai yi ba, ka kama ka kashe shi. To akwai wata riwaya da ta zo kamar yadda Imam Muslim ya fidda ita a cikin Kitabul Qadr. Ubayy dan Ka'ab ya ruwaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal ghulama alladhi qatalahu al-Khadiru tubi'a kafira. Yaron da Khadiru ya kashe shi, asali daman yaron nan duk da kyan halittarsa da waye da burgewar da ake ga yayi, Allah ya yi shi kafiri ne. Gashi ana ganin su cikin yara amma kafiri ne. Idan da ya yi nisan kwana, to iyayensa guda biyu da babansa da mamansa muminai ne. To yaron nan zai rinjayi iyayen, ya raba su da musulunci, ya dawo da su kan kafirci. To shi Khadiru Allah ya sanar da shi ga sha'anin yaron nan, sai ya ce to bari ya yi aikin Allah a kansa, ya kashe shi tun yanzu don kada ya girma ya zo ya yi asara uku kenan. Shi kafiri, ubansa kafiri, uwar ta zama kafira. Amma tun da yanzu ya kashe shi, to Allah ne ya bashi damar ya kashe shi, ya sanar da shi. To daga wannan ne ma wasu malaman suke ce a to kenan Khadir ɗin nan annabi ne ko? Tunda an yi masa wani ilhama an sanar da shi wannan abubuwan da yake yi, yaya za a yi su ba matsayin annabi ba? To wannan kuma wani saɓani ne za mu zo mu tattauna akan shi daga baya, ko kuma mun ɗan fara faɗan sa a baya kaɗan. Saɓanin malamai ne, amma dai da yawa dai sun ce gaskiya ba annabi ba ne ba, Allah dai ya masa ilhama ne. To me ya ce da shi malam? Qala aqatalta nafsan, ko ka karanta? Qala aqatalta nafsan zakiyya. A wata ƙira'ar ta Ibn Kathir da Nafi da Abu Ja'far da Abu Amr, aqatalta nafsan zakiya da alif. A wata ƙira'ar zakiyya. Duk ma'anarsu ɗaya ne, da kamar daidai ke da a larabci ka ce kasiya da kasiya, da kasiya da kasiya duk abu ne a guda ɗaya. Zakiyatan ko zakiyatan ana nufin ran da ko zunubi bai fara ɗauka ba, ɗan ƙaramin yaro mai tsarki balagagge. Idan kuma an ce zakiyya, to ana nufin in a ƙira'ar zakiyya ne, ana nufin wato ran da ta yi zunubi kuma ta tuba. To kaga in mun ce zakiya ne kenan yaron babba ne ya girma. To shi Annabi Musa a ganin sa yaron mai tsarki ne tunda bai ga wani abu na kafirci a zahiri tattare da shi ba. Bi ghairi nafsin, ba tare da yayi kisan kai ba. Kai laqad ji'ta shay'an nukra, haƙiƙa ka zo da abin da yake munkari, shine nukura. Me munkari? Abin ƙi, abin ƙyama, abin da ba a so. Annukuru a larabci shi yafi imra girma. Kaga can ya ce laqad ji'ta shay'an imra, to wannan yana da ɗan sauƙi sauƙi. Daman shi ma mun ce Imran abin ƙi, abin da ba a so ko? To idan ka ce imra a larabci to da ɗan dama dama, amma idan ka ce kai laqad ji'ta shay'an nukra, to babban mummunan abu kenan. Wancan imra, wannan nukra. Allah sa kuna ganewa. To shi yasa yayi amfani da wannan uslubin Qur'ani kenan. Da farko tunda abin farko ne sai ce imra, wannan na biyu sai ce me? Nukra. To bari mu je me ya faru malam.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
Sai Khidir ya sake ce da shi kai kala alam aqul laka. To kaga nan shine sai kawo laka. Can a farko ku kula saboda hadda ma yana dan wahala, ko da a hadda mutum ya zo hadda suratul Kahfi. Qala alam aqul innaka lan tastati'a, ita ce ta farko ko? Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma iya sabra. Ta biyun ita ce lakan, ita ce ta biyu kuma ita ce kan rubu'i. Qala alam aqul laka, me laka din ita ce take kan rubu'i kuma ita ce ta biyu. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma iya sabra. Kaman wannan lakan yana da kai ba kai na gayawa ba. Kamar yanzu kana wani magana, wataƙila a farko zaka ce ba na ce maka ka daina ba, shikenan. Sai ya je daɗa maimaita, kai yanzu ba kai ɗin nan ba kai na gaya wani ce kaza ba, ban gaya maka ba, ban gaya maka ba ɗin nan. Kaga akwai wani ɗauki nau'i na emphasis, ƙarfafawa. Alam aqul laka, yanzu ban gaya maka ba, innaka lan tastati'a ma iya sabra, cewa ba za ka iya haƙuri da ni ba. Me yasa ya ƙaro laka? Li'annahu naqada al-ahda marratayn, suka ce ya warware alƙawarin na biyu kenan. Annabi Musa yayi wancan, ya warware na biyu. An ruwaito wannan malaman tafsiri ne yan ƙarin haske Da faɗaɗawa suke cewa ai wai ashe Yusha'un nan yana nan yana bin su. Sai yake cewa annabi Musa, yana ce da shi, ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, ka tuna alƙawarin da ka ɗauka fa. Ka san ya gaya ma ka kai magana. Kafin shi annabi Musa ya magana, shi Yusha'u yana ɗan taɓa shi yana cewa, ya annabin Allah, ka kiyaye, kar kai magana, ka san ya ce kar kai magana. To wai yana tunatar da shi. To wannan dai duk ƙarin haske ne, ba Qur'ani ne ya faɗa haka ba. Ina fata ana fahimta. Da iya yiwa haka, ya iya yiwa kuma ƙarin dai bayani ne malamai suke. To ya gaya masa na biyu, yanzu Khadir ya gaya masa, alam aqul laka innaka lan tastati'a ma iya sabra. Ku kula anan sai ce lan tastati'a, yace tastati'a, ba za ka iya haƙuri ba. To a can nan gaba za mu zo lan tasti', zalika ta'wilu ma lam tasti' alaihi sabra. To mu je malam.
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
To fa. To sai annabi Musa ya daɗa bada uzuri, shi kam in Allah ya sa da in dai an ce kaza din sai kuma ya kare kansa. Yace to shikenan, in sa'altuka an shay'in ba'daha, in na sake tambayanka akan wani abu bayan wannan, yani ba'da hadhihi al-marra, fala tusahibni, kai mun uquba, kada kai, wato kar ka kasance tare da ni, kar ka ɗauke ni a matsayin ɗalibinka in bi ka, shine fala tusahibni. A wata ƙira'ar ta Yaqub, fala tashabni, in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tashabni, me kun fala tusahibni. Kad balagta min ladunni uzra, haƙiƙa ka kai matuƙa wajen bani uzuri da hanzari, yani kad a'azarta fi ma baini wa bainaka, ka riga ka ba da hanzari, ka yi iya ƙoƙarinka gaskiya, iya uzurin da za ka yi ka yi, shikenan. In na sake yi to ka kore ni. Kaji in ya sake yi ko in dai ya sake tambayarsa, amma yanzu a ci gaba da tafiya, amma in ya ƙara to fala tusahibni. Kad hazzartani, ka tsoratar da ni, da ka ja min kunne cewa ani la astati'u ma'aka sabran, ba zan iya haƙuri tare da kai ba, kuma gaskiya na yarda da uzurinka, kana da damar da zaka watsar da ni ka ƙi tafiya da ni. Kenan wannan malamai suke nuna cewa idan ɗalibi ya wa malami taurin kai, ya halatta ya kore shi. Ƙwarai da gaske, ce haɗa kayanka ka tafi, yawa ka je ka nemi karatun a wani wuri ba wurina ba, malamai suna da yawa. To yana da kyau malamai lokaci lokaci ɗalibai marasa ladabi a rinka korarsu, yawa dan ai koyi da wannan kisar, ko ba haka bane ba? Duk da dai ba a kore. Allah ganar da mu. Kai kuma sai ka zama ka san cewa in an kore ka to dama annabi Musa ma ya ce in ya ƙara a kore shi. Riwaya ta zo daga Ubayy dan Ka'ab, Allah ya masa rahama, shi ta ruwaito wannan riwaya daga annabi, kissar wannan ashabul, kissar wannan ba ni sunan shi, Khidir. Riwayar Imam Muslim, babu fada'il Khidir, min fada'il Khidir, yake cewa manzon Allah yana cewa rahmatullahi alaina wa ala Musa, Allah ya ji kanmu, Allah ya mana rahama da mu da annabi Musa. Daman annabi a ɗabi'arsa in ya zo ambatan wasu annabawa yakan kira kansa sai ya kira wanda ya nuna shi ma annabi ne, wancan ma annabi ne. Ya ce da ba dan Musa ya yi gaggawa ba, gaskiya da ya ga abin mamaki a wajen Khidir nan, zai ga karatu mai ban mamaki, ba wai guntule kan yaro kaɗai zai gani ba, ai zai sha mamaki ƙwarai. To amma ya yi gaggawa, an ce kar ya magana, ya yi magana. Ya ce wato akhadhathu min sahibihi zamama, yayi kuskure na farko, yayi ya daɗa masa magana, kawai sai kunya da kuma jin cewa bai kyauta ba, shine zamama. Akhadhathu wato min sahibihi zamama, sai ya ji a ransa ka amma fa ban kyauta ba. To shine ya ce to in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balagta min ladunni uzra. To bari mu ji me ya faru kuma malam.
فانطلقا حتى إذا استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Ga karatu na uku, sun hau hanya kuma fantalaka, aka ci gaba da tafiya, ana ta tafiya, hatta idza ataya ahla qarya, har sai da suka zo wato wajen wasu mutane na wata alƙarya. Wannan alƙaryar Abdullahi dan Abbas suke cewa Antakiya ne, Antakiya haka sunan garin alƙarya ɗin. Ibn Sirin yake cewa garin Ubulla ne ba Antakiya ba. Abdullahi dan Abbas ya ce Antakiya, Ibn Sirin ya ce garin Ubulla. Aka ce wannan gari yana daga cikin garin da ya fi kowane gari nisa. Wasu sun faɗi wasu garurrukan ba wannan ba. Abu Huraira yake cewa wani gari ne a Andalus, wani gari ne a Andalus a Spain kenan. A nan aka yi wannan kissa ɗin. Suna zuwa wannan gari, istatama ahlaha, sai suka nemi mutanen garin nan su ba su abinci su ci a matsayinsu na baƙi matafiya. Fa abau an yudayyifuhuma, su mutanen garin sai suka ƙi karɓan baƙuncin Khidir da kuma Annabi Musa, in mun tafi da Yusha'u har da shi. Ubay dan Ka'ab yake cewa sai da suka zo wannan gari suka tarar da mutanen wannan gari, suka kewaya, suka kewaya, suka kewaya, suna jin yunwa. Sai suka ce kai, bari dai mu yi magana tunda ba a tarbe mu ba, ba a tambaye mu daga ina muke ba, to gaskiya bari mu tambaya mu yi magana. Sai suka ce bari su tambaya ko za a ɗauki bakuncinsu da Allah tafiya ce ta kama su. To su ba san su waye ba. To abin ayu zaifu ma suka ce gaskiya ba za mu ba ku mazauni ba, kuma ba za mu ba ku abinci ba. Kaga wannan mutanen gari gaskiya ba su kyauta ba. Shine Imamu Qatada wata rana yake cewa ɗaliban sai ce sharrul qura allati la tudifu ad-daifa, mafi sharrin alƙarya ita ce alƙaryar da ba ta karɓan baƙo. Idan baƙo ya zo koransa ake, idan baƙo ya zo hantararsa ake. Ba gidan baƙi a garinku, ba ku da inda kuke sauke baƙi. So wannan babban karatu ne. Lallai yana da kyau a mutunta baƙo, don manzo Allah ya ce yana daga cikin imani mutunta baƙo. Wani zai ce ai zamani ya canja al'amura. Eh ƙwarai zamani sun canja. Kar a karɓi baƙo sai an yi bincike a kansa, amma in an yi bincike an tabbatar da gaskiyarsa to a taimaka mai. Karɓan baƙo, mutunta baƙo addini ne, imani ne, mutunci ne, sani ya kamata ne. Ƙin karɓan baƙo, ƙin taimakawa baƙo, watsa kashin baƙo, kullum baƙo ya zo a wulaƙanta shi ko a masallaci ba tare da an yi bincike ba, saboda zamani ya al'amura sun lalace, kowa ma in ya zo da mai gaskiya da mara gaskiya kawai a sallame shi, 'yan kwamiti su kyare shi. Wannan ba daidai ba ne. A'a, in ya zo da sunan baƙunta a kira shi, a samu wasu lajina, wasu al'umma da za su yi intabiyunsa, gogaggun mutane da suka san rayuwa suke iya gane mai gaskiya tun daga fuskarsa, su tattauna da shi. In sun ga rashin gaskiyarsa a bashi haƙuri a sallame shi. Idan kuma an tabbatar mai gaskiya ne to a duba yaya za a taimake shi, don ku hakki ya kama dole a taimaka masa. Daidai yake da wanda ya sauka a cikin unguwa aka ga mutum yana ta kewayawa da ɗan kayansa, a yi bincike a tabbatar da gaskiyarsa. In an tabbatar a taimake shi, in ku ana jin shakka a kansa to a sallame shi ya ƙara gaba. Amma lalle karɓan baƙi wani abu ne na mutunci. Ban sani ba da Allah ko a garin nan za ku iya tuno min wani gida da aka ware shi don karɓan baƙi, ko na gwamnati ko na wani hamshakin mai kuɗi, wani attajiri. Ban sani ba a shekaru da suka gabata 60, 70, 100, la'alla a iya samu cikin kakanninmu watakila suna da wannan. Amma ya kamata a ce duk gari akwai gidan baƙi, Ko da yake ita gwamnati tana da gidan baƙi amma nata. Kowace gwamnati tana da gidan baƙi amma baƙinta. A'a, wani gwamna ne ya zo, akwai inda za a sauke shi. A'a, shugaban ƙasa ne ya zo, akwai inda za a sauke shi. A'a, wani babban minista ne ya zo, akwai inda za a sauke shi. A'a, wani mai ɗan maiko ne ya zo, akwai inda za a sauke shi. Tana da gidan baƙi nata. Amma ina gidan baƙin fuqara'u? Ina gidan baƙin talakawa? Wai wani ya ce Hizba. Su ma yanzu Hizba in ka je interview za ka sha ta fitar hankali. Yawwa. Suna ɗan ƙoƙari, Allah saka musu da alkhairi, amma suna buƙatar taimako. Hizba tana buƙatar a tallafa mata, gwamnati ta taimaka mata. Amma yanzu 'yan bijilanci sun fi 'yan Hizba gata a gwamnatin Kano. Ƙwarai da gaske. To 'yan bijilanci suna da motoci sababbi. 'Yan bijilanci za ka suna haɗuwa har da sojoji da 'yan sanda. Ko ba haka ba ne ba? To 'yan Hizba fa? Kai ka taɓa ganin ɗan Hizban garinku a cikin motar soja? Zai wahala, sai dai tsautsayi, wataƙila ɗan sanda ya rage masa hanya. To muna kira ga Hadimu Islami ya taimaka ya duba Hizba ya tallafa mata. Allah ya taimaka mana. Suka ƙi su taimake su, ko ba ka ba ne? Suka ƙi su ba su, wato ba ni sunan shi, suka ƙi su ba su baƙunta, su ciyar da su, su ba su abinci. To akramakallahu, ban sani ba, ya ce fa abu an yudayyifuhuma ko? To me faru? Fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqamahu. Sai suka tarar da, mana da nan Musa da Khidir a garin, gashi an ƙi karɓi bakuncin su, sai ga wata katanga, shine jidar, ta kusa ta faɗi, saura kiris ta faɗi ƙar. To kai Khadiru kawai kana zuwa sai ka je ka sa hannu ka tura wannan katanga ka gyara ta, fa aqamahu. Ubayyu dan Kabu yake cewa yayi amfani da hannunsa ya tsayar da wannan katanga. Sa'id bin Jubair yake cewa masahal jidara biyadihi fastaqama, shafa katangar yayi da hannunsa sai abin din sai ya tsaya, katanga ta tsaya. Abdullahi dan Abbas cewa a'a, rushe katangar yayi sai ya sake gina ta ya gyara ta. A wata riwayar Imam Suddi yake cewa taɓo ya ɗauka yayi ta gina katangar yana yaɓe ta. To koma me dai Allah dai ya ce yuridu an yanqadda fa aqamahu, katanga ta kusa karyewa, ha, aka tsayar da ita. Wasu malamai suna magana akan tunda da akwai saɓanin malamai, shin akwai majazi a cikin Alƙur'ani ko babu majazi? Majaz shine akwai majazi, akwai haƙiƙa. Majaz shine ka faɗo wani abu amma ba haƙiƙanin shi kake nufi ba, wani abun kake nufi daban. Yanzu a nan gurin da ya ce fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda, sai ya tarar da ko suka tarar da wata katanga ta yi nufin ta me, ta fashe ko ta karye ko ta faɗi. To abin da ya dame ni yuridu ɗin, kalmar irada. Shin akan iya danganta nufi ga abin da yake ghairul aqil? Katanga ce fa ba ta da hankali. Yanzu a ce katanga ta yi nufi? Daman katanga tana nufi? To kuma gashi Qur'ani ya yi amfani da kalmar nufi. Kenan sai suka ce ba nufin ake nufi ba, ana nufin katanga ta kusa faɗuwa, tunda za ta iya faɗuwa, za ta iya da sauransu, saboda la iradata laha. Daidai yake da kamar ka ce gidanmu yana kallon gidanku, gidanmu yana kallon gidanku, motata tana kallon motarka. Shin hakikatan mota ɗin tana kallo? Eh, ba ta yi. Gida ɗin yanzu gidan naku yana kallo? Kaga ai yanzu idan wani abu aka zo aka aikata wani abu na criminal, ba za a ce ah, ai gidan nan yana kallon sa yayi.
Kana faɗa wannan sai a ji ai kai ba wuya gidan nan yana kallon sa, sai a ce ya gida yana da hankali ne za a ce yana kallo. To wannan wani karatu ne daban, yana da zurfi ƙwarai da gaske, ya shafi sabanin malamai ne, shin akwai majaz a Qur'ani ko babu majaz? Akwai ilimin majazi da haƙiƙa, wannan malaman usul fiqh sun tattauna da yawa akan shi da sauransu. To wannan kenan. To a nan dai abin da Allah yake nufi, katanga za ta faɗi, Khidir ya tsayar da ita. A kai Musa ba sai ka ce ba, qala law shi'ta lattakhadhta alaihi ajra. Tab, ai ku gaskiya akar makallahu da in ka ga dama ka ce su biya ka. Mutanen da muka zo suka ƙi su ba mu masauki, ba makwanci, ba abinci, kuma a gyara musu katanga kyauta, nemi kuɗi a baka kawai. Law shi'ta lattakhadhta alaihi ajra, ai wato la ja'alta wato fihi ajran, da ka ce a baka lada. Kaga tsakani da Allah shawara ibayar a nan gurin Annabi Musa, ko ba haka ba ne ba? To bari mu ji me ya faru.
قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Na? Shikenan. To daman Annabi Musa ya faɗa da zai ce wala turhiqni min amri usra, kada ka kuntata mun ya kai malami na, ka sauƙaƙa mun. To ba cewa aka yi Khadir yana da tsanani ba, amma dai yanzu kan gashi ya kori almajirin. Ya ce to ka gama. Daga nan malamai suke cewa duk uzuri ɗan adam ana ba shi uzuri ne uku. Yayi ka ɗauke kai, ya yanka maka rashin mutunci ba komai, na musulunci ne, ka yi haƙuri ka ɗan ƙyale shi, ka nuna kawo maka sana yau. Sai ya zo ya yanka maka na uku. To na uku kan naɗe hannun rigarka, ka caje shi sosai, ka buɗe masa wuta sosai, ka masa roka, ka yi bayani, ka ce to kayi na farko na ƙyale ka, kayi na biyu na ƙyale ka, yanzu ka maimaita na uku, to yau zan nuna maka kai ba kowa ba ne. Yawwa, ban ce ka fasa bakinsa ba, amma dai ka yi masa bayani ya gane cewa abin da ya ba daidai ba, don akwai rashin sani ya kamata a ciki. Kaga nan fa karatu ne fa, almajiri ne, neman ilimi ya zo. Ai ya kamata a ce Khadir ya kau da kai ya ƙyale shi ko? Tunda dai zai ba da ilimin za a karu. Amma tunda yayi na ɗaya ya saba ka'idan makarantar, yayi na biyu ya saba ka'idan makarantar, yayi na uku. To daga nan aka kafa ka'idoji a shari'a, a hukunci, a zamantakewa. Mutumin da ya abu ɗaya yayi na biyu, yana yin na uku, kowa ma zai ce sau uku yana yi, a kai ku rabu da shi. Kaga shi ko saki na aure aka ce na ɗaya ba laifi a iya zama, na biyu a iya zama, na uku a kuma shikenan, hatta tankiha zaujan gaira, je ki kama gabanki. So wannan shine uzurin da Khadir ya masa, ya ce to hadha firaqu baini wa bainik, to yau lokaci yayi, wannan shine rabon tsakanin ni da kai. Ma'ana hadha waqtu firaqu baini wa bainika, lokaci yayi da zan rabu da ni da kai, shikenan. Amma zo kada ka ce na ɓoye maka ilimi, sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati'. Ku kula, tastati' ba tastati ba ne, ba mu zo kan tastati din ba, shi ma ku kula saboda hadda. Tastati' ɗin nan shine na farko. Sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati' alaihi sabra. To da sannu kuma zan baka labari, saufa ukhbiruka, da tawili da fassara kenan, abin da wato ka kasa yin haƙuri a kansa. A wata riwaya malaman tafsiri Imam al-Baghawi yake cewa Annabi Musa da yi wannan abun na uku sai kama rigar Khadiru ya riƙe shi, irin yana baya so ya rabu da shi. Ya ce to da Allah, da Allah malam, don Allah malam, ka ban labarin wannan abubuwan da ka aikata kafin ka rabu da ni. Ko da na yi laifi ba za ka ƙara min wani ilimin ba, amma da Allah, yana riƙe da rigar sai yana cewa ka bani labarin abin da ka yi ɗin nan don in samu ilimi, tunda ni ma neman ilimi na zo. Ka ji labarin? To gashi malam, ga fashin baki, yanzu ilimin za a fasa shi.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Shikenan, daman karatun farko shine in kun lura jirgin ruwa suka hau.
Kai Khadiru, ana shiga an baku kyauta, ka faskare jirgi. Kharaqaha, qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Dama imra ce ta farko ko? To kar ku manta. Yace to ilimin bai da wani wahala. Amma safina, wannan jirgin ruwa, fakanat limasakina, ta kasance na wasu miskinai ne, wasu yara miskinai ko wasu bayan Allah miskinai, ya amaluna fil bahari, wanda suna yin aiki a cikin kogi, suna neman kuɗi da wannan jirgin ruwan da ita suke cin abinci. Yara ne su 10, 'yan uwa. Guda biyar daga cikinsu, ba yara ba, ina cewa yara, afwan, ina nufin dai wasu mutane ne miskinai, na wasu mutane ne guda 10 'yan uwan juna. Guda biyar daga cikinsu marasa lafiya ne, suna fama da rashin lafiyar da ba ta rabuwa da su, kullum suna kan shan magani har sai mutuwa. Shine ake ce da shi wato zamna, marad zamni ko muzmin, maradun muzmin, ma'ana ciwo wanda yake kullum kana tare da shi. Kasan akwai ciwon da baya warkewa, kawai sai dai a shan magani ana samun control, ko ba ka ba ne? Yana raguwa, yana ana dan lallabawa dai ana maleji. Akwai ciwon da kuma kurmus yana mutuwa. To duk wanda yake da irin wannan ciwo na muzmin, to kaga akwai buƙata a tausaya masa, shan magani da kuma wahalhalu na rayuwa. Allah ya ƙara mana lafiya. Wasu kuma biyar daga cikinsu su suke fitowa waje suna yin aiki, yaran matasan kenan, suna yin aiki a kogi da wannan jirgin. In sun samu kuɗi sai su ci abinci kuma su kai wa waɗancan gajiyayyun. Duk da Ƙur'ani kawai cewa lima sakina, tunda shi Ƙur'ani baya bin diddigi, ma'ana yayi bayani filla filla, dalla dalla, yana ba da zance ne a dunkule. Sunna take fassara shi da kuma malamai. Ya amaluna fil bahri, suna aiki na neman kuɗi na ƙodago a wannan kogi. Fa aradtu an aibaha, sai na yi nufin na aibanta wannan jirgin ruwa. Me yasa? Wa kana wara'ahum malikun. Wara'ahum a nan gurin ba na baya ba ne, amamahum ne. A gabansu akwai wani mai mulki. An gane ko? Kamar yadda can Allah ya ce min wara'ihi jahannam wa yusqa min ma'in sadid ko? Wara'ahum ana nufin khalfahum. Wasu malaman suka ce a bayansu kenan, wannan a wajen dawowa ne kenan in mun ce a bayansu ne. To amma dai da yawa malamai sun ce a gabansu ake nufi, shi yasa suka ce wal awwalu asahu. A gabansu akwai wani mai mulki, wani sarki, azzalimin sarki, ya akhudhu kulla safinatin ghasba. Idan duk jirgin ruwa da ya gani mai kyau sai ya yi ƙwace ya karɓe ta, shine ghasba. Al-ghasbu a larabci ƙwace. Duk jirgin da ya gani wallahi kawai malam sai ya sa a ƙwace, in dai kyakkyawan jirgi ne sabo mai kyau. To wannan jirgin yaran mai kyau ne sabo, bai da wata illa. To shine Khadir ya ce to da ya je ya ƙwace musu ya zalunce su, su mutum 10, biyar suna aiki da shi suna samun abinci su kai gida, ai gwanda in faskare ta, in faskare jirgin, in sarkin ya je ya ga ai jirgin ma faskararre ne yana da matsala, dan ya ƙyale musu kayan su. To kun ji dalilin da ya sa Khadiru ya sare ya faskare wannan jirgin ruwan. A wata riwaya kamar yadda Imam al-Baghawi ya kawo cewa shi Khadir ya ba da hanzari ga masu jirgin, ya ce kai in ba ku san hanyar nan ba, akwai sarki wurin nan da za mu je, akwai wani azzalumin sarki yana ƙwace duk wata jirgin ruwa mai kyau, shi yasa na ɓantare muku ita, ba wai na yi ne don in muku ƙeta ba ko wani abu sauransu. To kaji ya fita ko bai fita ba? Mu je malam.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Allah ya ce sai gashi Khadir yana ba da labari wa Annabi Musa, yana ba shi amsa ilimi na biyu. Wa ammal gulamu, amma wannan yaro da aka kashe, fa kana abawahu mu'minaini, iyayensa guda biyu, babansa da mamansa mu'minai ne. Fa khashina a nan alimna, sai muka sani cewa yaron nan idan ya zo, mun san cewa in girma ya kama shi, Allah ya sanar da shi kenan, in girma ya kai shi Ya zama babba ya haɗu da waɗannan iyaye, to zai mai da su kafirai. Abdullahi dan Abbas da kansa yake cewa a ƙira'arsa, wa ammal ghulamu fa kana kafiran wa kana abawahu mu'minaini fa khashina. A ƙira'ar Abdullahi ibn Abbas, ai fa alimna an yurhiqahuma dughyanan wa kufra. Mun san cewa yaron nan in ya girma zai zo ya rinjaye su, ya kallafa musu, ya musu girman kai wa kufran da kafirci. Fa khashina an yahmilahuma hubbahu ala an yutabi'ahu ala dinihi. Sa'id bin Jubair ya ce fassara aya shine sai muka ga cewar idan yaron nan ya girma, tsabar sansa da iyayen da suke yi, kuma shi yana kan addinin kafirci, to zai sa soyayyen da suke wa yaron ya mai da su kan kafircin gaba ɗaya. Shi yasa Khadiru ya kashe su, ya kashe yaro. Ba sai ya girma masu so shi su abin nan ba. Kaga a wannan riwayar sansa shi zai sa su zama kafirai. A waccan riwayar kuma shi yaron shi ne ƙarfinsa saboda ya girma, su kuma sun tsufa, zai mai da su kafirai. Wannan yana nuna mana cewa ɗa yana da tasiri akan iyayensa by the way or the other. A kula. Shi yasa dole ne iyaye su tsaya tsayin daka akan 'ya'yansu, su dora su akan turba ta Islama, ta musulunci. Kuma duk abin da ɗanka ya mallaka a duniya, lalle ɗanka ne. Ko shi ne sarkin garinku, ɗanka ne. Ko shi ya fi kowa kuɗi a ƙasarku, ɗanka ne. Wannan umarni na uba dole yana nan. Wadatar da yake da shi kuma ya je can Allah ya ƙara masa wadata, amma dai ubansa ne kai. Za ka gaya masa gaskiya, za ka ba shi umarni. Amma yanzu a waye gari an talidal amatu rabbataha, ‘ya'ya su suke juya iyaye, sai abin da ‘ya'ya suke cewa iyaye za su yi. Dole ka zo ka yi magana da dattijo, sai to bari mu je mu nemi shawaran yara, sai abin da yara suka ce. Subhanallah, ka zama dattijon kawai. Ai sai dai yara su ce sai dai mu je wajen babanmu, ba mu san me zai ce ba. Ko an yanke shawara, ko su 10 nawa ko 20 da nawa ne a gidanka suka yanke shawara, to a ji suna cewa a'a, magana fa ba a yanke ta ba, sai mun je gurin babanmu tukunna. Amma kuma baba ya ce sai na je wurin yaya, sai abin da suka ce. Kai baka da ra'ayi kai? A'a, kai da cefane da wahala, su da ba da umarni. Shine ce fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu, sai muka so Allah Tabaraka wa ta'ala ya canja musu mafi alkhairi daga wannan yaro, zakatan, ya ba su salihi, zakatan salahan da taqwa, wa aqraba ruhma, kuma ya zama to yaro ne wanda yake yafi kusanci da sada zumunci. Shine aqraba ruhma, ya zama yaron yana da tausayawa, ana iya fassara shi a haka, ya fi kusanci wajen ruhman, tausayawa. Ko ka ce aqraba ruhma daga arrahim ne da alqaraba, ma'ana ausala lirrahimi, ya fi sada zumunci kuma ya fi tausayin iyayensa. Allahu akbar. To me ya faru, malam?
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Na'am. Allahu akbar. Wa ammal jidaru, karatu na uku kenan na ƙarshe da Khidir ya ba wa Annabi Musa. To yaya labarin katanga? Wannan katanga da za ta faɗi ya tayar da ita. Fakana li gulamaini yatimaini fil Madinati, katangar wasu yara ne guda biyu marayu a cikin wannan gari. Ba a faɗi sunan garin ba. Wasu suka ce sunan garin Asram, wasu suka ce sunan garin Suraim, ko Asram ko Suraim, kamar yadda Imam al-Baghawi ya kawo cikin tafsirinsa. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, a ƙarƙashin wannan katanga akwai taska Ta dukiya, kanz, akan ce kanzul ilmi ko kuma a ce kanzul mali. Akwai taskar dukiya, kaɓaki ne na dukiya na iyayensu da aka ɓoye musu a nan ƙarƙashin katangar. Faɗuwar katangar nan akwai matsala, idan ta faɗi za a gane wannan dukiyar a zo a kwashe musu, kuma yara ne ƙanana marayu. Don haka ko da mutanen garin sun ƙi su ba su baƙunci, su ba su abinci, bari ya yi wannan abun don ya taimaki wannan yaran. Amma shi Annabi Musa bai san cewa katangar suwaye ba, kuma bai san me ke cikinta ba. Ina fatan kuna ganewa. Wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma saliha. Baban nan nasu kuma na wannan yara ɗin wato salihin mutum ne, mutum ne na ƙwarai, ya cancanta a taimaka wa 'ya'yansa. Dan ya mutu bai kamata a bar katangar gidansa ta wulakanta ba, tunda salihin bawa ne. Fara da rabbuka an yabluga ashuddahuma, Ubangijinka ya so a bar yaran nan har sai sun kai girmansu, katangan nan tana tsaye bata faɗi ba har sai sun kai girmansu da hankalinsu. Wa yastakhrija kanzahuma, su fitar da dukiyan nan tasu, taskar dukiyan nan a ƙarƙashin katangan nan da kansu, tunda dole akwai wasiya, an gaya musu kuna da dukiyar babanku a wuri kaza. Rahmatan min rabbika, wannan ni'ima ce daga Ubangijinka. Gyara musu katangan nan ya kai Musa, ni'ima ce da Allah ya waɗannan bayin Allah. Kuma ina so in gaya maka abu na ƙarshe, duk wannan abun da na yi, wa ma fa'altuhu an amri, ban yi wannan abun da lamarina da zaɓina da ra'ayina ba, bal fa'altuhu bi amrillahi wa ilhamihi, na aikata ne da umarnin Allah da ilhama tasa. Duk abin da kaga na yi Allah ne ya sa ni na yi. Zalika ta'wilu ma lam tasti alaihi sabra. Sai ya cire ta'un din. Wannan shine fassarar abin da ka kasa jurewa, ka daure ka yi haƙuri a kansa. Tasti ana nufin tutiq. Wannan fassarar da abin da ka kasa daurewa ka yi haƙuri a kai. Istata'a da ista'a a larabci duk abu ɗaya ne. Istata'a, ista'a, amma yawanci mu me muke cewa? Istata'a ake cewa. Faman istata'a daidai yake da famanista'a, duk ma'anar ɗaya ne. Abinda ka wato abin da ka kasa yin haƙuri, ka kasa bawa kanka ikon ka daure akai, shikenan ya masa fassara. Allahu akbar. To shikenan, sai a wata riwaya Imam al-Baghawi ya kawo ta, Allah ya masa rahama, a tafsirinsa ya ce lokacin da nan Musa ya zo zai rabu da shi, yana cikin damuwa, sai ce to kai mun wasiya ya kai malamina. Sai ya ce da shi to la tatlubul ilma lituhaddisa bihi, la ilaha illallah. Ka daina zuwa ka je kai karatu kawai dan ka yi sha'awar kai ka zama malami kana koyarwa, wai a ce kai mai koyarwa ne mai ilimi. Kakkai wannan. To ya za ka yi? Ka sa a zuciyarka kana neman ilimi ne don ka yi aiki da shi. A cikin aiki da shi shine kuma ka karantar da mutane. Kenan manufar neman ilimi ba wai kawai ana zuwa makaranta ne don ni in sani kawai ni in zama malami ban yi aiki ba. A'a, a'a, na sani na yi aiki da shi sannan me in karantar. Tunanin na yi aiki da ilimin shi ake so ya fara zuwa akan in nema ne ilimin kawai don dai in zama nima malami. Allahu akbar. Allah ka gyara mana halinmu, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka yi mana albarka a rayuwarmu, Allah ka rangwanta mana. To nan ya kamata mu tsaya a wannan kissa, sai kissa ta gaba shine kissar Zulqarnaini. Wa yas'alunaka an Zulqarnaini insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kun tutuma harshe Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.